Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Zainab kuwa da yake gwannar ta ce sai bin waƙar take yi, Hafsat kuwa kuka take har suka zo kiyawa. Ya ɗan rage gudun, ya rage volume ɗin rediyon ya ce,
Dan Allah Hafsat ke shiru, ni bana son naga kina kuka haka. Idan maganar mami ce ina ganin kukan daɗi kike yi. Ni yanzu kin san a wani hali nake ne? Baki sani ba fa.
Cikin muryar kuka ta ce, ni ina ruwana da halin da kake ciki, kan ya dama matsalar ka ce. Ni dai ban ga dalilin da za a zage ni a ce min karuwa ba, kuma a ce ba zan yi magana ba. Kaga ai hakan ba daidai bane ba.
To ai kin ga haƙuri zaki, kin ga ai mahaifiyata ce ko? Ban da abin da ya kamata in ce.
Ni ina ruwana, ko ma menene ai sai ka ce. Kake ji ya taka wani mahaukacin burki a kan tsakiyar titi. Sauran kiris motar da take bayanta ta buga musu. Nan ya ja ya tsaya sannan ya ji hon, ya gangara gefen titi, ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya daure, ya kuma cije.
Me kika ce Hafsa?
Sai ta yi shiru kamar ba ta wurin. Zainab ce ta yi magana da cewa, don Allah ka yi haƙuri. Sai ya yi shiru ta kuma cewa, don Allah Ahmad ka yi haƙuri, ina ganin ranta ne ya ɓaci.
Ko ma menene sai ta yi uwata kuma haka? Ko ma me ta ce miki tunda ni na jawo? Ai na yi tsammanin za ta ji daraja ta ko? Amma wai sai ta buɗe baki ta faɗa momi ta haka? Kin ga ai haka ba mutunci bane ba ko? To bari in gaya miki, kin ga momi uwata ce, kuma tana da faɗa fiye da tsammanin ki. Kuma haka ne nake son kayata dan ba a canza uwa. Kuma ni ban haɗa uwata da kowa ba. Duk abin da za ta yi miki ki haƙuri, ni ma haƙuri nake da ita. Dan ƙaddara ta ce kuma jarabawa ce daga Ubangiji mahalicci Allah. Babu yadda na iya sai haƙuri. A da babu wanda mami take so irina. Amma yanzu da maganar auren Harira ta taso, shikenan mami ta tsani ni akan na ce ba na santa. Kin ga idan haka ne ai ni na janyo, dole ta ɓata min rai Zainab.
Daga haka Zainab ta ce, don Allah dai ka yi haƙuri.
Ai haƙuri kam ita za ta yi tunda take shirin zagin mahaifiyata.
Sai a lokacin Hafsat ta yi magana cike da nadama, don Allah ka yi haƙuri. Sai kuma ya harare ta cikin wasa da cewa,
ai ke ce za ki haƙuri da mami, amma don Allah ki dinga kiyayewa, don ba zan iya ɗaukar a yi wa mahaifiyata raini ba. Uwa uwa ce, ta fi gaban wasa.
To shi kenan, don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Zance ya wuce, komai ya wuce, kin ji?
Tun daga lokacin suke tafiya shiru a motar har suka iso railway, wato Gagarawa Road. Ta juya wurin Zainab ta ce, Zi, kin ga hanyar jirgin ƙasan da nake gaya miki har an zo. I wallahi na gani. Daga haka suka ɗan yi fakin a gefe guda suna kallon hanyar jirgin ƙasa.
Hafsat, ko to mu je ku gani ko? Kuma ku gane wa idanuwanku.
Suna dariya ya kuma cewa,
Haka yake son railway dama?
I wallahi, ka san Allah, ni da za a bani a wajejen hanyar jirgin ƙasan nan ko? Da tsaf zan iya zama. Ina son zama irin wuraren nan. Murmushi yayi mai cike da ma'anoni da yawa. Ya ce da ita,
A'a, sai dai a miki gida akan hanyar jirgin ƙasan nan. Ko na Hafsa?
Ai in gaya maka yadda nake jin ina son wuraren jirgin ƙasan nan ko? Ina tsammanin ma ma'aikacin jirgin ƙasa zan aura. Dariya yayi yana mata wani irin shu'umin kallo da shi kaɗai ya san ma'anarsa, inda ya ce,
To shikenan, idan ya isa ya aure ki mu gani.
A sosai ma kuwa. Aure babu fashi. Suna tafiya ya sira mata ido yana ta aikin kallanta. Kunya duk ta rufe ta. Wai ni? Sai ta yi shiru ya ce, Ni dan Allah ka daina kallo na.
Wai ke me? Ai ni mamaki ke bani da kika iya zancen wani ya aure ki.
A'a, to yo menene a ciki? Ni yanzu ba ina jin ka kan ke zancen Harira ba?
Yo ai idan zancen Harira ne,
Zainab za ta fi ki kishi.
Daga haka ya juya baya ya ce,
Ko ba ka ba Zi?
A'a, ni ko me zan muku?
Haba Zainab, kada ki ce ba kya sona mana. Ki ce ba za ki kishi da ni ba ko?
Ita ma dariya ta yi ta ce,
Kaga wannan zancen ka manta da shi.
Ba zai yiwu ba, ai ke ka ce kina sona.
To ba ka ce kana da wacce kake so ba?
Duk wannan ki bar shi, a yi zancen kishi.
To ni dai ku yi zancen ku can ba da ni ba, wai gaɗa a kabari, ku ka sani, kar ku sa ni a ciki. Dama wancan lokacin ma saƙonta ne, ta rasa yadda za ta yi ta gaya maka.
Saƙona kuma?
Sai ya yi dariya ya buɗe ƙofar mota ya rufe ta, ji kake gaf.
A da Allah ya hankali, kaka je garin dariya ka je ka faɗo min kai.
Nan ya kalli Hafsat ya ƙara riƙe sitiyari ya kuma ce,
Hafsat kenan.
Hafsat tana hararashi ta ce,
Wallahi Zainab zaki sani, ni zaki wa sharri?
A, sharri ko gaskiya?
Ke daina nake faɗi gaskiya.
Tana hararar sana na Hafsat ta juya kanta tagar mota tana zumbura baki, ita ala dole an tona mata asiri. Har suka iso Gumel tsokanar ta yake yi. Daga baya yayi kwana ya shiga unguwar Nasarawa ya ce,
Yo ke mana na bar da abinki, me abin damuwa da mami, dan mami ta yi faɗa. In dai kin san ba suna kike yi ba. Ai ni ba damuwa na ce na yi ba. To me kika yi? Ai tare aka zage ku da Zai, amma kike kuka. Ai Zai ci ma ya kamata ta yi kuka, saboda ita ce tana sona.
Sai ta yi shuru kamar ba za ta yi magana ba, sai ta daure ta ce,
To ai ni Umma ai ta gaya min komai, saboda haka na yi kuka, ba wai ina son ka ba.
Sai ya yi shiru a daidai lokacin da ya taka birki a ƙofar gidan Hajiya. Wani ƙaton gate ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa, ya danna hancin motar kai ya kuma taka birki. Zici ta fara fita yayin da Hafsat take shirin buɗewa, ya sa hannu ya riƙe gefen hijabinta da cewa,
Dan Allah Hafsat, ina son ne magana da ke.
Wani irin fari ta yi da ido, irin nasu na mata, ta ce,
To sakar min hijabin nawa, saboda ka san bana son irin haka kaji?
Dariya yayi ya ce,
Dan Allah ki kuma yi min wannan farin da kika yi, abin yana burge ni.
Sai ta kawar da kai ta soma yanga irin nasu na mata.
Lallai baka da matsala. Dan Allah ni sakar min hijabi na kaji ko? Bana son irin haka, na faɗa maka.
Da zai ta lura abin nasu ba na karewa bane ba, ta ce,
Nana, ni zan wuce ciki. Sai kin taho, a shigar mana da kaya in kin tashi shigowa.
Daga ka ta wuce su inda ya mai da hankalinsa kan Hafsat da cewa,
Haba matar, bari na bata sako ta kawo miki, saboda ke ma lokacin da zaki ce kina so na ita kika aiko.
Sai Zainab ta yi dariya ta ce,
Eh lallai fa, ai ni yanzu zancen da zan maka bai wuce na abokinka Safiyanu ba na dutse.
Murmushi ya ce,
Safiyanu, Safiyanu nawa wanne kenan?
Ka san shi ƙwarai, ka san kuwa ina da kamar Safiyanu babu abin da zai dame ni. Da ka kuje can ku karata da kai da Hafsat din, ba abin da ya min zafi.
Sai ta juya ta shiga gida, Hafsa ta ce,
Ka gani dai Allah ka ƙyale ni in tafi. Kin ga duk wani zazzikewa da muke yi fa ba zai kai mu ba. In har kina suna ki gaya min gaskiya.
Abun fa ya ba ta tsoro mai sauraro, kuma ya ba ta mamaki saboda farar ɗaya ya gano ta.
Da Allah malam sakar min ƙasan hijabi na. Ka san kuma inda dare ya maka. Gobe ka zo ka ga mijina dan usulin mutan Gumel. To mu har an isa a gaya mana Gumel, mu da muke jikokin Usman, ga mu ga 'yan ke soja.
Daga ka ta fincike hijabinta, ya biyo ta yana magiyar ta tsaya, amma ta ƙi yarda ta tsaya. Da gudu ta ƙarasa falon Hajiya, tana zuwa ta faɗa kan cinya ta rungume ta. Hajiya ta ce,
Ikon Allah, takwarata daga garin Turaki ko kuma daga ina?
Umma daga dutse fa muke.
A daidai nan ya shigo falon, ya durƙusa ya gaishe ta, ta ce,
Eh lallai fa, wannan jangwar zuwa ka daga ina?
Dariya yayi inda ta ce,
A'a, ko Ahmadu ne yaron wajen Justice Mubarak? Eh, Hajiya shine.
Sai Hajiya ta ce,
Ai kuwa ga kamanan, daga gani ka san dan Muntari ne, kamar wallahi ta ɓaci. Yo to ko kana kamun takwarar tawa ne.
Sai yayi dariya yana kallon Hafsat, tana wani sharewa tana basarwa, wai ita Allah dole ba ta ta kansa.
A'a Hajiya, ke dai nake so.
Ita ma dariya ta yi ta ce,
A'a, ni na fi ƙarfinka, fitalwar mijina za ta yi maka gizo.
Shi ma dariya yayi, Zainab kwaftai caraf da cewa,
A ke dai Hajiya ki ce kin ji tsoro.
Daga haka ga baki ɗaya falon suka kwashe da dariya inda Ahmad ya ce,
To Hajiya ni zan tafi. To madalla fa.
Dariya yayi ya ajiye mata kuɗi ya fita. Kallo da ido babu irin wanda bai yi wa Hafsat ba domin ta zo, amma ta ƙiya. Bayan fitarsa ma ya kira ta a waya, inda ta ji waya ta dame ta da ruri, ba shiri ta kashe, dole ya haƙura ya tafi.
Wasa farin girki. Wannan kenan. Sun baje a falon Hajiya suna ta hira har Hajiyan, yayin da masu aikin Hajiyar suka dure musu kwanonin abinci suna ci. Nan Hafsa ta kai cokalin abinci bakinta tana hararar Zi. Zi kwata hau dariya saboda ta san dalilin da ya sa Nana take hararta. Cikin dariya Zainab ta ajje cokalin ta soma dariyar mugunta tana cewa,
Yau me yake harara ta haka?
Nan da nan Hafsat ta ce, da Allah gafara can, an harare ki ɗin, ki ji ni da yarinya sai fitina tsiya.
To wallahi ni ma ba sai rama ba.
Sai Zainab ta tura filet ɗin da ke gabanta ta miƙe ta koma can ƙarshen falon ta tsaya ta ce,
Kya ji da shi, gaskiya na faɗa sai kuma yaya.
Nan Hafsat ta kalle ta ta ce, banza kawai magulmaciya, ai wallahi mai gulma bai ji daɗin halinsa ba.
Ah, wallahi ni dai na ji daɗi saboda har kyauta za a yi min idan na ci gaba da report daidai.
An dai ji kunya. Haka suka yi ni suna faɗa irin na ya da ƙanwa. Da daddare a wurin kwanciya ma haka ce ta kasance. Ana hirar Safiyanin dutse da ganin ku suka ji waya ta ɗauka suka yi ta hira inda Zainab ta ce, To Allah dai ya sa ya gane kwatancen naki.
Ya ce fa gobe zai zo. A insha Allah ma zai gane, ya ce wajen gidan abokinsa ne.
To Allah dai ya sa ya cika alƙawari.
Amin dai summa amin.
Nan Hafsat ta harare ta ta kuma cewa, kya ji da shi, me yake wani amsawa da cewa na amin, in dai Safiyani ne sai ya ishe ki.
Ke da Allah gafara can, an faɗa miki Safiyan irin Ahmad ne da yake baki wahala akan soyayya?
Nan suka kyalkyale da dariya gabaki ɗayansu inda Hafsat ta kuma cewa Zi, au, abin ma yar gori ce ki ce.
Eh mana, an muku gorin.
Sai Hafsat ta ɗaka mata duka a baya sai ta tashi tana shirin ramawa suka yi cikin gida da gudu. Hajiya na zaune tana lazumi bisa sallayarta. Zainab ta zo ta hau bayanta tana cewa,
Hajiya, Hajiya, kin ganta ko Hajiya?
A'a, wai ku me yasa ba kwa gajiya ne dan Allah da guje-guje sai ka ce ƙananan yara?
Hafsat ce ta numfasa ta kuma muskuta da cewa,
Wallahi Hajiya babu ruwanki, wannan yarinya ba ta da kunya. Matsa matsa Hajiya, ka jini ya taba ki, matsa Hajiya. Zagi na fa take tana tsokana na. Da Allah can ƙyale ta, ba zan gafara din ba. Ki zo nan ki gani, wallahi sai na mangare ki. Mara kunya kuwa.
Daga haka ita ma Hajiya ta kora ta. Wannan kenan. Wasa farin girki. Da safe misalin ƙarfe 10:30 sun cancaɗa kwalliya suna zaune a gaban Hajiya tana musu zancen Abba yana yaro suna ta kyalkyalewa da dariya.
Ai yanda kika ganki haka, mai dan banzan san shirme, haka babanki yake. Na ke gaya miki, gashi ga san funkaso da koko, domin baya rabo da ci.
Amma Hajiya, ai irin mai madarar ne yake so ko?
A'a, ai ku ne sai shegen shan koko da madara, sai ka ce 'ya'yan riga. Yanzu irin haka ai gashi nan. Madara ko sati bata yi ba kun shanye ta ta kwana ɗaya. Bara Ahmadin ya zo ya same ni, sai ya biya ni wallahi. Ai dan ku a cikin ku take karewa.
Nan na Hafsat ta ce, a haba Hajiya, don girman Allah ki bari zan siya miki.
Yanzu ki faɗa wa Ahmad, ai girman mu sai ya faɗi. Yana ganin mu manyan yara. Au, shi yasa ku shanye madarar tawa? Kuma a zo ana zagi na daga baya?
Suna ta sheƙa dariya, ɗan halas ɗin yayi sallama ya shigo. Sanye yake cikin koren voile me ɗan duhu kaɗan, yayi matuƙar kwarjini a cikin kayan nan. Fuskar shi a sake cikin fara'a domin wannan ita ce al'adarsa a ko da yaushe.
Salamu alaikum.
Yana sallama Zainab ta ɗago suka haɗa ido suka gaisa kuma. Hafsat kuwa kasa haɗa ido ta yi da shi saboda ba ta san dalilin da ya sa duk lokacin da ta ji murya Ahmad ba sai ta ji gabanta ya faɗi kuma gabaki ɗaya jikinta sai ya sanyi. Faram-faram suka gaisa da Hajiya ta miƙe tana mita, ita ma Zainab ta bi bayanta za ta fita ya ce wa Zi,
Zi, zo nan mana, wurin ki fa na zo. Yaya Safiyanin kuwa?
Dariya Zi ta yi gami da cewa,
To, kai kuma ya aka kasan da zancen?
Ɗazu da asuba ai na amsa wayar shi, ya ce mu haɗu a nan wajen.
Wani tsalle da tsuwa ta yi ta dire yayin da kuma ta ruga da gudu cikin gida da murnarta. Nan Hafsat ta bi ta da harara ta ce,
Wannan yarinya wallahi kamar wani mahaukaciya wani zubin tana abinta, shirmammiya kawai. A'a, to me na zagin ta haka?
A'a, to ai ma ban ga abin murna a wurin zuwan saurayi ba.
Dole ta yi mana, saboda tana son sa. Kenan idan ke kika gani ba kya farin ciki kenan ko?
Shiru ta yi kamar ba za ta ce ƙala ba, sai kuma ta daure ta ciji gami da cewa,
To, ni kuma awa da zan ganka ne murna.
Abin ya ba shi mamaki inda ya ce,
A masoyinki mana, wanda kuma kike so, kika kasa gaya mishi.
Abin dariya ya bata sai ta sadda kanta ƙasa, aranta ta ce, Ahmad kenan, amma na renin hankalin nasa da yawa yake.
Kai,
Wani ce ma nake son sa na kasa gaya mishi. Gyaran murya yayi dan ya farfado da ita da tunanin zucin da take, inda ya ce, ya na cikin yi shiru. To ai magana taka ce tafi ƙarfi na. To dube ni nan, ni zan gane ko ma me a idanki. To wani ai sai an ta Harira, ni kam a kai kasuwa. Wallahi ƙarya kike kice ba kya so na. To bari an gaya maka, ba kai ba, wallahi kowane namiji ma ni baya gabana. Balle kai dan karan kaɗa miya. Bari ma an gaya maka, idan ina waje bana ma barin maza su sake. Balantana kai. To yanzu ki da yake cewa wurin Harira ko? Sai ya taso ya zo gabanta, ya tsugunna ya sharɓe akan kafet. Hafsat. Abin da ya faɗa kenan cikin wata kasalalliyar murya, ya ɗora da cewa, ɗan kalle ni nan. Sai ta kalle shi kuwa. Kin ce ba kya sona ko? Kasa magana ta yi, ya kuma cewa, to ni ina son ki, ya za a yi? Shiru ta yi ta kasa cewa ƙala don sanin rikicin da yake gabanta. Ni kuma gashi ba na son ka. Ba wani nan, magulmaciya kawai. Sai ta ɗago ido ta ce, ɗazu ma fa ka ce min mai ƙarya, yanzu kuma ka zo ka ce min magulmaciya. Nan yayi dariya ya ce, kin jiri da yarinya, an gaya miki mai ƙarya daidai yake da mai gulma? Nan ta fusata ta miƙe, ya kwa dakatar da ita, ta ce, da Allah malam ka ƙyale ni, idan aka jima fa na tabbata duka na za ka yi. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.